Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Yanzu yanzu saƙon Honorable Suleiman zuwa ga gwamnatin Kano Abba Kabiru Yusuf dangane da matsalar Sheikh Lawan Abubakar Triumph. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, har yanzu malaman Ahlus Sunna da dattawan gari suna nan suna ta kira ga gwamnatin Kano da ta yi duba sosai akan wannan lamarin na Sheikh Lawan Abubakar Triumph. Idan har ba siyasa ce ta sa za a wulaƙanta shi ba, to tabbas bai yi kuskure ba a maganganunsa ko kuma a karatunsa. Inda yanzu za ku ji saƙon Honorable Aminu Suleiman wanda ya aika wa gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf, inda yake shawartarsa da ya dakatar da mataimakinsa wato Comrade Abdulsalam kan zantukan da ya zo yana yi masu karo da juna. Ga kuma saƙon nasa ku saurara daki-daki wanda ya aika wa gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf ɗin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. A ‘yan uwa musulmi na jihar Kano da Najeriya da duniya gabaki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sako na musamman daga ‘yan uwa Aminu Suleiman Khalid zuwa ɗan uwansa a musulunci, a gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mai girma gwamnan Kano, ina ne maka tintintini akan abin da ka sani, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake, inda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake gaya mana kullukum ra'in. Wannan hadisi na kullukum ra'in ina kaina, ina kanka, amma ya fi zama a kanka yanzu ga baki ɗaya, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya baka ri'ayar take ta fitawa ta fita wani na mai yawa, tunda Allah ya baka ri'ayar ɗaukan jihar Kano ga baki ɗaya a ƙarƙashin ka, kowa yake zuwa ƙarƙashin ka yake dangane da masauliya na kula da haƙƙinmu, kowane haƙƙi wanda ya dogara akan wanda shugaba zai ɗauka yana kanka. Bisa wannan, Allah subhanahu ta'ala ya kawo mu wani lokaci da aka zo da wato wata ƙadiyya wacce ake tattauna ta a tsakanin wato ashek, wato malaminmu, malami mai wa'azi wanda kowa isan shi a cikin duniya gabaki ɗaya, Malam Lawan Abubakar Ibrahim, akan ƙadiyya da ta shafi wato ake ganin ta shafi wato matsayin girma na shugaban al'umma gabaki ɗaya, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai girma gwamna ne maka murna da yadda Allah ya baka basirar kafa majalisa ta shura. Wannan kafa majalisa ta shura koyi ne da irin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu, kuma ya yabawa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, ya ce wa amruhum shura bainahum. To kafa wannan shura da kai a wannan lokaci mai wahala ne maka fatan alheri. Allah subhanahu wa ta'ala ya baka a wato dacewa akan abin da kai, kuma muna fata zaton mu dan Allah ka yi shi. Saboda haka a yanzu ka fara samun wato cikas a wasu abubuwa tun da ka yi nufin kana alheri, amma ka fara samun waɗanda suke maka wato kafa ungulu a cikin tafiyarka. Daman ka faɗa, duk wanda aka bashi amana sai ya ci. To gashi nan kuma an fara cin amana. Ka kafa shura, ka sa malamai waɗanda suka isa jirajire, waɗanda suka san meye martabar Annabi sallallahu alaihi wasallam, meye mutuncinsa, don su taje su sefe su ga in akwai matsala dangane da Malam Lawan a yi masa wato a wa'azi da shiryawa ko kuma da abin da ya dace a yi masa, in kuma akan daidai yake a da masa a yi mai tayi ci gaba. Ka shirya wannan, amma sai gashi tun kafin aje ko ina Mataimakinka ya fito yi azarbabin da bai dace ya yi ba. Saboda haka muke kira a gare ka a matsayinka na uban kowa, shugaban kowa, in dai wato mataimakinka ba da yawun ka yi abin da ya ba, ka taka masa birki. Na biyu, sai ga kuma wanda shi ma ka ɗauki amana ka ba shi babba, shi ne Shehu Sagagi. Ka ba shi amana ta ci da staff, ya gajiya, ka cire shi dan ana masa zargi-zargi na abubuwa na shin gaskiya. Har da haka yanzu ka zo ka ba shi wani matsayi mai girma mai kima wanda bai cince shi ba, cince shi ba, shine na sakataren shura. Wannan shura ɗin nan aiki ne da kowane aiki muhimmanci don kula da addinin Allah ne. To amma ka ajiye wanda yake tuhuma a kansa, shi ma kuma tun kafa je ko ina sai ga shi ya nuna kansa. Ya fi Shehu wanda Sagagi ya fi da a wato bayanai a lokaci ɗaya masu cin karo da juna. Ɗaya yana cewa shura ta ba da shawarar a dakatar da wato Malam Lawan daga dukkanin wani shiri na da yake yi na yin da'awa. A wani wajen kuma ya ce an ba da shawarar a dakatar da shi da tattauna ƙadiyyar da ake yi masa, ake yin magana kan ta yanzu. To wace ce gaskiya, wace ce ba gaskiya ce ba? Mai girma gwamna, aka kamanta a yanzu na san na kyautata cewa fatanka a duniya mafi kusa su ne guda biyu. Na farko, ka mutu da kai da zuriyarka da tun daga mahaifiyarka da dukkanin zuriyarka koma zuwa ga Allah ka yi aljanna. Abin da kuma ke a tsarin gari kuma a zatona shine Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma baka nasara a zaɓe na gaba, wato kai kuma zama gwamnan jihar Kano. Mai girma gwamna, ka kamanta interest din yanzu ka tafiya ne a cikin wannan gwamnati naka da interest guda biyu, naka interest din daban, na waɗansu interest din nasu kuma daban. Hanyar da zaka cimma naka interest din ba ita ce maslahar wa'insu kuma. Saboda haka ina yi maka fatan alheri, ina kiran ka dubi wayannan interest guda biyu, da naka da na wayansu. Wanda ka ga ya fiye maka alheri, to sai ka bi hanyar da tabbatar da shi, kuma dabara ta rage shiga rijiya. Da wannan nake maka fatan alheri, nake fatan Allah subhanahu ta'ala ya bawa wannan wato kwamiti na shura da ka kafa, Allah ya ba su ikon sauke wato mas'uliyar su. Muna da kyakkyawan zato a cikin su, akwai gogaggun malamai jajirtattu wanda a duk duniya sun isa su wakilci al'umma musulmi. Muna fatan za su yi wannan abin da ya kamata su yi, kuma Allah subhanahu ta'ala ya musu jagora, Allah ya ba mu nasara a cikin wannan zama da za a yi. Allah kuma ya sa wannan zama da za a yi ko kuma wannan zama da ake yi ya zama maslaha ga dukkanin musulmi na Kano da Najeriya da duniya gaba ki ɗaya. Mai girma gwamna, idan wannan abu da aka kafa da wannan tattaunawa da ake yi akan Malam Lawan Abubakar, abin da ake Malam Lawan Triumph, Malam Lawan Abubakar Ibrahim, abin da ake cin cewa yayi, idan dai target ɗinsa shine kare haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah, to akwai kuma masu barna da yawa a Kano wanda suna barnar su wacce ba ta da tawili a ko ina an santa. To ya kamata in dai ba awo ake da ma'aunin iri biyu ba, su ma taka musu birki a tsaye da su zuwa matakin da ya dace shari'a ta tabbatar da shi. Dole nake maka fatan alheri, nake walajina, nake wa Malam Lawan fatan alheri. Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da alheri akan abin da aka dafa zai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.